Idan dai masu kallo da saurare kuna bibiye da mu a cikin shirin Gari Ya Waye, a kwanakin baya mun kawo muku rahoto akan hukumar da ke kula da ababen hawa a jihar Kaduna, wato Castelia, inda aka yi zargi sun yi sanadiyar rasuwan ɗaya daga cikin masu aiki da tifa a jihar Kaduna. To a ranar da ta gabata ma hukumar da ke kula da ababen hawan a jihar Kaduna, wato Castelia, sun sha da ƙyar a hannun wasu fusatattun mutane, inda aka yi zargin sun haifar da matsala, inda tuni wata babban mota ta faɗi, kuma daga baya hukumar na Castelia suka fece. To hakan yasa shirin Gari Ya Waye muka ji ta bakin wasu al'umma a jihar Kaduna game da irin wannan dambarwan da ake samun hukumar Castelia da shi.
Sunana Jamilu Muhammad. Gaskiya shawarar da nake son in ba hukumar Kaseliya, to aikin su dai aiki ne mai kyau wanda kuma an kawo su ne don su kare rayukan jama'a da kuma aiki na hankali. To a matsayin yadda aikin yake, wanda suna aikin nawa ba san matsayin aikinsa ba. Da sun san matsayin aikinsu, mutane za su yi respecting ɗinsu more than that. To shawarar da nake son in ba su, duk mutumin da ya zo ya karya doka, ba bin shi za ka yi a guje ba. Za ka iya yin waya gaba, akwai mota kaza mai zuwa.
Kamar yadda ƙasashen da suka ci gaba
suka ci gaba suke yi. Amma ba wai ka bi mutum a guje cikin jama'a, shi ma yana cikin fargaba, shi ma ta rayuwarsa yake yi. To shawarar da nake son in ba Kaseliya shine tsakani ga Allah su gyara aikinsu.
Sunana Yusuf Yunusa. Abin da yake faruwa tsakanin al'umma da Kaseliya shine yanayin yadda Kaseliya suke shiga, suna shiga ba bai kamata ba, wanda suke yana suna shiga irin na kayan gida wanda ba na uniform ba. To su kuma mutane yadda za su tunani, mutum yana tafiya za a zo a ce za a ƙwace mai mashin ko mota. Ka mutum ya sa kayan gida ya zo ya same ka, bai kamata ba. Ya kamata a ce ya zo da uniform, ya nuna ma ID card ɗin shi, tunda ai hukuma ta sa su. To tunda hukuma ta sa su, kai in kai a matsayinka na gari, wato mai farin kaya, in ka ga mutum hukuma ya zo maka da uniform, ya zo maka da abun nan, za ka bi doka da yadda oda yadda hukuma ta sa. To wannan abun zai kai da za a caje ka da abu, in wani charges ne ko wani abu, za ka je har ofisin su ka biya in ka yanke doka. Amma wani ba ta gari banza ya zo da kayan gida ko ya zo ya kwaci kan maka mashin ko mota, zai janyo matsala wanda zai iya kawo zai kawo fada tsakanin, tunda ai kayan gida ya sa, kai aka yi tunanin barawo ne. To in ya zo maka da kayan gida, kai ma da kayan gida, ai barawo zai iya sai ku samu matsala da kuma tsakanin mutum biyu fada zai janyo muku wani abu wanda bai kamata ba.
To a wani ɓangaren, ɗaya daga cikin shugabannin 'yan jarida a jihar Kaduna ya koka game da irin zargin da ake yi na cewa hukumar ta Castelia suna yawan matsa ma 'yan jaridu a jihar Kaduna. Ga yanda muka zanta da Haruna Malami.
Sunana Haruna Malami, kuma PRO ne ni na RATTAWU a nan jihar Kaduna. Wato abin zai baka matuƙar mamaki a ce an wayi gari tsakanin ɗan jarida da wani ma'aikaci, musamman mai sa kayan sarki, ana samun matsala. A duk inda ka sani a ƙasashen duniya, abokanan aiki ne 'yan jarida da kuma masu sa kayan sarki. Haka ma a Najeriya akwai wannan kyakkyawar alaƙar tsakanin 'yan jarida da masu sa kayan sarki. To amma a jihar Kaduna sai abin ya bambanta. Me ne ya bambanta shine an waye gari a yau zaka ji ana ta samun matsaloli, musamman kamar ma ana farautar 'yan jarida ne a ɓangaren wannan hukuma ta Castelia, zan iya cewa 'yan kwanakin nan. Kuma wannan ya samo asali ne dangane da irin abubuwan da ake ɗaukowa wanda su wannan hukuma ta Castelia take yi, wanda su a tunaninsu ana yi ne domin a fallasa wani abu da ake yi wanda suke wanda ba daidai ba. Duk in ka ji mutum yana faɗa da ɗan jarida, to an sa wani abu ne wanda yake ganin cewa an fassa, an tallata shi, ko kuma an bayyana abin da yake yi wanda yake ganin cewa ɓoyayyen abu ne. Amma hukumar da take da tsari, hukumar da take da shugabanni, hukumar da gwamnati ta kafa, babu yadda za a ce wai an waye gari ɗan jarida yana faɗa da ita. Hasali ma sai dai ya taimaka mata ta wurin yaɗa shirye-shiryenta da kuma abubuwan da take yi wanda ya kamata a ce al'umma sun sani. So da yawa akwai abubuwan da mu in ma abokan aiki suka je suka ɗauko irin waɗannan abubuwa na Castelia ko suka yi interview da su, suka bayyana irin abubuwan da ya kamata a ce al'umma sun sani dangane da hukumar su, mukan ce sun biya ne, sai su ce a'a, ba su biya ba. Muka ce to kaga wannan aiki ne wanda mu muke sadaukarwa cewa domin a ɗauko abubuwan nan, misali tsayuwa kan hanya, bin ƙa'idojin hanyar nan da irin yadda ya kamata a dinga ba su KASTELEA haɗin kai. Duka abokan aiki suna zuwa su hira da su, kuma suna zuwa su sa a kyauta ba tare da sun biya ba. To kaga wannan sun taɓa fitowa sun ce sun gode saboda irin wannan aiki da ake musu, ana taimaka musu wajen wayar da kan mutane akan aikin su. Kaga ba su yi wannan ba. To amma a lokacin da kuma aka ce an samu wani labari ya fito, an ji ta bakin 'yan jarida, 'yan jarida kuma sun bibiye abin saboda a kai ƙarshen maganar don al'umma su san me ake ciki, sai kuma aka waye gari aka ce ai Abin ya zama kamar ma wata gaba ce tsakanin 'yan jarida da kuma su hukumar KASTLEA. To kaga wannan mu kiran da zamu yi dai shine a ƙara tsayawa a fahimci juna tsakanin hukumar KASTLEA nan da 'yan jarida a duk inda suke. Babu wani ɗan jaridan da zamu ce ya je ya faɗa da wata hukuma ba ma ta KASTLEA ba, ko da ta 'yan sa kai ne wanda suke yin abu dan jama'a. Balantana su da hukuma ce wadda gwamnati ta kafa. Akwai abubuwan da da yawa in mu mun gani muka faɗakar da su cewa ga abin da ma'aikatan ku suke yi domin a jawo hankalin hukumar su gyara abin da suke yi. To wannan ya zama laifi? Kaga in akwai wani ma laifi ne wanda su suke tunanin cewa 'yan jarida sun musu, sai su fito su ce yayi to ga abin da kuka yi mana wanda bamu ji daɗi ba. Ba sai lallai an fito an yi fito na fito da su ba. Duk a lokacin da aka ce an yi fito na fito, an ce ai ka faɗa an faɗa ba ta kawo faɗa sai idan abin faɗa ya ƙare. To ina ganin mu a wurin mu abin faɗan bai ƙare ba, ballantana har mu ɗora faɗa mu ce muna faɗa da wata hukuma.
To da fatan gwamnatin za ta shiga tsakiya domin kawo ƙarshen irin wannan matsalolin da ke faruwa a tsakanin hukumar ta KASTLEA da al'umma. Abdullahi Musa Sogiji, DITV gari ya waye.